اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ikiwani fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma a wannan dare, a wannan yini na 8 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1430, wanda ya daidai da lissafin Bature, wato da wannan shekara ta 2009. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Maryam, duk da cewa mun gangaro muna dab da dab da bakin boda insha Allah. Ban sani ba alarama ko ka tuna inda muka kwana.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Na'am.
لقد جئتم شيئا إدا.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa ƙalu, wato kafirai sun ce, me suka ce? Ittakhazar rahmanu walada. Suka ce Allah mai rahama ya riƙi ɗa, wato Allah yana da ɗa. Subhanallah. Kafirai nau'ukansu da dama sun ce Allah yana da ɗa. Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Nasara sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Mushrikan Makka sun ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. To amma duka wannan abin da suka faɗa taɓargaza ce suka yi. Yahudu da Nasara Allah ya musu raddi a inda yake cewa wa qalatil yahudu Uzairu ibnillah.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Na'am.
ذلك قولهم بأفواههم.
Na'am.
يضاهئون قول الذين كفروا من قبل. قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah madaukin sarki ya ce wa qalatil yahudu, Yahudu sun ce Uzairu ibnillah, Uzairu ɗan Allah ne. Wa qalatin nasara, Nasara su ma sun ce Almasihu ibnullah, wato Annabi Isa ɗan Allah ne. Uzairu malamai sun ce shine wanda aka ba da labarinsa a cikin Suratul Baqara, wanda ya zo ya samu Baitul Maqdis a lokacin da Ƙayanusu ya ruguza ta gaba ɗaya. To da ya kalli yadda wurin ya zama, a cikin ransa sai ke cewa anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Da ya zo ya kalla sai ke cewa anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha.
Ta kaka Allah zai rayar da wannan gari bayan yadda aka yi kace-kace da garin, yadda garin ya zama a mace haka? To ashe wannan magana da ya faɗa, Ubangiji ya yi nufin ya jarraba shi. To sai wani abu ya faru. Me ya faru, alarama?
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Yana faɗin wannan magana sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya ce je ka ɗauko ran shi. Fa'amatahu Allahu, sai Allah ya kashe shi a wannan lokaci. Kuma aka bar gawarsa mi'ata amin, sai da ta yi shekara 100 tana kwance a wurin. Bayan shekara 100 thumma ba'asahu, sai Allah kuma ya sake rayar da shi. Shekara nawa? Shekara 100. To bayan an rayar da shi bayan shekara 100, akwai tambayar da aka masa.
قال كم لبثت؟
Sai aka ce masa shekara ka nawa a nan gurin, tsawon wani lokaci kake a nan gurin a kwance? Me ya ce?
قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Buɗar bakinsa sai ya ce labistu yawman, ina jin dai a nan gurin na yi ne. Shekararsa nawa a wurin? Amma sai ya ce yana jin nan ya yi ne. To dai duba sai ga ai da hantsi ya fito kuma ma ashe rana bata faɗi ba. Sai ce a au ba da yau, ya ce ina jin dai ban ma yi ne ba dai, wani dai ɗan ɓangare na yi ne hakan nan. Shine au ba da yau. To me aka ce mashi?
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Sai aka ce da shi bal labista mi'ata amin, ba yi ne kai ko rabin yini ba, shekara ka 100 a wannan wurin a kwance. Ya tsaya yana mamaki, shekara 100, ya dubi jikin shi ya dubi wurin, shekara 100, abin yana ba shi mamaki. Sai aka ce to ba nan za ka yi mamaki ba, fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ka dubi abincinka da ka zo da shi da abun shanka ko shi ma bai ɓaci ba. Malamai sun ce abin da ya zo da shi 'ya'yan itace ne, kun san 'ya'yan itace ya fi komai saurin ɓaci. Mu ɗauka gwaiba ce ya zo da ita, da ya ciji gwaiba shekara ta 100 amma ko tsami ba ta yi ba. Abin shan nasa malamai sun ce tsumi ne, kun san tsumi ya fi saurin lalacewa fiye da ruwa ko? Ya kurɓi tsumin, shekarar tsumin 100 shi ma bai tsami ba, bai canja ɗanɗano ba. To me faru a wannan lokaci?
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
Sai Allah ya ce masa wanzur ila himarika, to ka duba jakinka. A da ya duba bai ga jakinsa ba, da ya duba sai ya ga jakin har ya mutu, har ya rududduge. Yanzu abin da ya saura sai kasusuwan jakin ga sunan fari sal, shekarar jakin 600 mutuwa. Allah ya ce wali naj'alaka ayatan linnas, yanzu kai karan kanka muke so mu mai da kai ka zama aya ga mutane. To me ya faru a lokacin?
وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما.
Sai Allah ya ce to dubi kasusuwan jakin naka, yanzu muna so practically mu rayar maka da jakin ka gan shi da idanunka, mu haɗa kasusuwan mu jajjona su, mu kawo nama da fata mu sake lullubewa. Yana kallon kasusuwan jaki kawai sai ga wannan kashi ya taso, wannan ya taso, kashin gwiwa, kashin kafafu, kasusuwan haƙarƙari. Kamin ya ankara sai ga skeletal na jakin an yi shi ƙwarangwal amma babu nama. Naman da ya zama ƙasa Allah ya sake mai da shi nama, ya sake zuwa ya ɗaɗɗamfaru. Kamin ai haka ga jaki ya gama haɗuwa, an haɗa masa kayan ciki da saifa da ƙoda da komi, amma ba a sa masa fata ba. Fata da ta zama ƙasa ita ma ta sake tasowa ta lulluɓe jakin, gashi ya dawo, sai ga jaki complete. Allah ya sa aka hura wa jakin rai, jakin ya ainihin wato yi kuka ya harba kafa a wannan lokaci. Wannan duka a gabansa ya game ya ga wannan abin da yake faruwa. To ku saurara ku ji. Falamma ta bayyana.
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Falamma ta bayyana lahu, yayin da ya ga wannan abu da idanun shi, ƙala sai ya ce a alamu, yanzu kan nafi kowa sani. Ko bai fi kowa sani ba? Shi yasa ya kawo shi bi alifi tafdil, ya ce to yanzu kan nafi kowa sani cewa anna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Wasu malamai suka ɗauke shi a matsayin fi'ili mudari'i kawai.
Yanzu kan na san cewa Allah mai iko ne bisa dukkan komai. To ai kaga wannan yanzu ina zai koma? Gida zai koma dole. To yanzu zai sake dawowa gida. Wasu malamai sun ce matar shi ta haihu ne, zai je dan nemo yan abubuwan da za a sarrafa a yi suna da sauransu. Yanzu ka bar Sokoto baka dawo ba sai bayan shekara 100. Yaya za ka iya gane anguwar Rogo roundabout? Da ya shigo gari ya canja gaba ɗaya, da ƙyar aka nuna masa gidansa. Sai aka ce ai Uzairu ya dawo, Uzairu ya dawo. Aka je aka kira wannan ɗan nasa da ya bari yana jariri, shi yaron shekararsa 100 ya girmi uban. Saboda shi duk shekarun ya yi su a ina? Ya yi su a kwanci. Shi yasa an tambaye ka wani ɗa ne ya girmi baban shi. To a sanadiyar wannan ne Yahudawa sai suka ce to ai Uzairu ya haddace Attaura, in dai kai ne Uzairu da gaske to ka rubuta mana Attaura. Shehu Malami Suyuɗi ya ce fa'amlaha alaihim, sai musu dictation na Attaura, yana musu imla'i, yana karantawa da kasu suna rubutawa, sai da ya karanta musu Attaura daga bakaranta har zuwa nasinta. Ka a lokacin suka yi shiru suka ce mutum ya haddace Attaura gaba ɗaya, haza ibnullah, wannan dan Allah ne ba mutum ba ne. To su abin da ya halakar da su kenan. Su kuma Nasara abin da yasa suka ce Annabi Isa dan Allah ne, saboda wato mahaifiyarsa Maryam ta haife shi ba tare da uba ba, kuma ya yi magana tun yana zanin goyo. Bisa wannan su ma sai suka ce me? Suka ce dan Allah ne. To su kuma Larabawa mushrikai su kuma sai suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Shi yasa Allah ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha.
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا.
Ashahidu.
أشهدوا خلقهم؟
Na'am.
ستكتب شهادتهم ويسألون.
Allah ya ce wa ja'alu, sun sanya almala'ikata mala'iku, allazina hum ibadur Rahman, wa'inda su mala'ikun nan bayi ne na Allah mai rahama. Amma sai su mushrikan Makka suka ce inasa, suka ce mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah ne. Allah ya ce a shahidu khalqahum, wai sanda Allah ya halicci mala'ikun nan kan su wa'annan mutanen sun gansu ne? Wasu malamai suka ce a shahidu khalqahum, sun taba ganin halittar mala'ika kirikiri a cikin siffarsa ta mala'ika ne? Yanzu idan ka ba zai iya ɗauka ya ga mala'ika a cikin siffarsa ta mala'ika ba. Idan ka ga mala'ika a siffarsa ta mala'ika to ranar ba a Sakkwato za ka kwana ba, a barzahu za ka kwana. Saboda haka ganin mala'ika a siffarsa ta mala'ika ba ƙaramar magana ba ce. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce me? A shahidu khalqahum. Allah ya ce satuktabu shahadatuhum, da sannu za a rubuta wannan shaida tasu, wa yus'alun, sannan kuma a yi musu tambaya akan ta ranar tashin alkiyama. Shi yasa a cikin Suratul Najmi sai Allah ya ce alakumuz zakaru.
ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى.
Allah ya ce to kowane irin rabo ne wannan kuka yi? Su Larabawan jahiliya ba sa son su haifi ya mace, ba sa son haihuwar me? Ya mace, amma kuma sun ce ‘ya'yan Allah mata ne. Akwai adalci a ciki? Allah ya ce alakumuz zakaru, ku maza kuke da shi, wala hul unsa, shi kuma Allah kuka bashi mata. Tilka idan qismatun dhiza, wannan rabon ya zama rabon kura kenan, ka raba kuma ka fara ɗauka. Yawan ka raba ya kamata ka yi, sai ka jira a ɗauka, kai ka ɗauka daga ƙarshe. Su Larabawan jahiliya su ba abin da suka tsana kamar su haifi mace. Wai me laifin mace? Wai ba ta ba da gudunmuwa a tattalin arziki na ƙasa, abin nan na gida, income na gida ita ba gudunmuwarta a ciki. Sannan idan za a je yaƙi ita ba za ta iya zuwa ba. Wannan shine dalilin da yasa suka washe ta. Sannan suna jin tsoro kada ta aikata alfasha ta yi abin kunya. Wannan yasa balarabin jahiliya idan matarsa tana naƙuda zai tona rami, a bakin ramin za ta yi naƙudar. Idan ɗa namiji ta haifa a ɗauka da murna, in ya mace ta haifa a tura cikin rami a mai da ƙasa a binne. To amma tambaya a nan gurin, da babu mace shi wa zai haiho shi har ya zo ya wa'annan su ne Allah maɗaukin sarki yake musu raddi. Ya ce sun ce Allah mai rahama wato ya riƙi mala'iku wato a matsayin ‘ya'ya. Wa'yancan suka ce ya riƙi Annabi Isa a matsayin ɗa, wa'yancan suka ce ya riƙi Uzairu a matsayin ɗa. Shine wa qalu takhazar rahmanu walada.
Malamai suka ce an kira Allah da Ar-Rahman a cikin wannan aya saboda a nuna maka cewa rahamar Allah ita ce kawai ta sa suka faɗi wannan kalma, kuma Allah ya basu har yanzu bai darkake su ba. Rahamar Allah ce ita ta jawo, shi yasa sai aka kira Allah da sunansa na mai rahama a cikin wannan aya. Sai Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda, haƙiƙa kun zo da magana babba, in ji Allah. Ku ce Allah yana da ɗa, wallahi babban magana kuka zo da ita. Wannan ita ce fassarar Abdullahi dan Mas'ud, abin Abdullahi dan Abbas. Wannan ita ce fassarar Mujahid. Wannan ita ce fassarar da Imam Malik ya wannan kalma ta idda. Laqad ji'tum shay'an idda, ay laqad ji'tum shay'an azim, laqad ji'tum shay'an azima. Wasu malamai suka ce laqad ji'tum shay'an idda, ay laqad ji'tum shay'an munkara, haƙiƙa kun zo da abu wanda yake abun kyama. Wannan ne dalilin da yasa wato al'allama Sheikh Abdullahi Fodi shi da ya zo a cikin Diya'ut Ta'awil sai ya haɗa su duka guda biyu, ya ce laqad ji'tum shay'an idda ay munkaran azima, kun zo da abun ƙi kuma abun ƙi mai girma, saboda kalmar tana iya ɗaukan duka waɗannan ma'anoni guda biyu. Ya zo a hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne ingantacce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mai haƙuri kamar Allah Maɗaukakin sarki. Mutane suna jingina masa ɗa, alhali babban magana ce, kawo wato ainihin siffanta kamala ta Ubangiji da tawaya ne. Amma duk da haka kuma shi Allah sai gashi yana ciyar da su, yana azurta su, yana ba su lafiya. Wannan saboda tsabar haƙuri ne irin na Allah Maɗaukakin sarki. Yana azurta su, yana ba su lafiya. Wannan saboda tsabar haƙuri ne irin na Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai alarama.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Saboda me?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Allah ya ce wannan magana da kuka faɗa fa magana ce babba. Allah ya ce takadu samawatu, sammai gaba ɗayansu tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, wato takadu samawatu suna kusa ya tafaɗarna su tsatsage su kyakkece minhu saboda wannan magana da kuka faɗa. Duk lokacin da mutum ya ce Allah yana da ɗa, to sama sai ta firgita ta razana gaba ɗaya, sammai sai sun firgita sun razana, sun yi kaman za su kyakkece su ruguzo gaba ɗaya akan al'ummar duniya, a gama da al'ummar duniya gaba ɗaya. Shine takadu samawatu ya tafattarna watan shaqqul ardu. Sanadiyar wannan kalma da suka faɗa cewa Allah yana da ɗa, wato ƙasa tana kusa da ta kyakkece ita ma karan kanta. Idan aka samu wani ya ce Allah yana da ɗa, ƙasar kanta sai ta yi kamar ta yi ƙuliƙulin rakiya, ta yi girgiza, ta kyakkece, kowa ma ya faɗa ciki a shafe da su, a lebur da su gaba ɗaya. Wata kirrul jibalu hadda, duwatsu sai sun yi kaman za su ainihin wato ɓantaro, su sarayo, su ruguzo, su faɗo ƙasa, su faɗo akan waɗannan masu faɗin wannan mummunar kalma. An da aulin rahmani walada, saboda sun yi da'awar Allah mai rahama yana da ɗa. Wannan dalilin da yasa Shehu Malami Muhammad ibn Ka'ab ya ce kadu an yuqimu alaina sa'a, kingin kaɗan su sa kiyama ta tsaya gaba ɗaya a sanadiyar cewa da suka yi Allah maɗaukin sarki yana da ɗa. Me yasa ya ce kingin kaɗan su sa kiyama ta tsaya? Yo ai an yi magana akan cewa sama za ta kekkece ko? A sanadiyar magana da suke faɗan nan. Yaushe ne sama take kekkecewa? Kiyama in ta tsaya ko yanzu ne take kekkecewa? Allah ya ce idza sama'un fadarat.
إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت.
Allah yana maganan alamomi idan kiyama ta zo, sai ya ce idza sama'un fatarat, yayin da sama ta kekkece. Kun ga idza sama'un fatarat takadu samawatu yatafaddarna. Mun samu siffa ɗaya ta kiyama a ciki ko ba mu samu siffa ɗaya ta kiyama ba? Sai aka ce watan shaqqul ardu, sai Allah madaukin sarki ya ce idza zulzilatil ardu.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها.
Saboda me?
بأن ربك أوحى لها.
Allah ya ce iza zulzilatil ardu zilzalaha, idan ƙasa ta girgiza, Girgizawarta, in ji Allah maɗaukin sarki. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa ta fidda nauye-nauyen da ke cikinta, mutane da aka binne a ciki yanzu ta tsatsage, ga mutane duka sun fito daga cikin kaburbura. Da ɗan adam ya fito daga cikin kabari, wa qalal insanu, sai ka ji mutum ya ce malaha, yau kuma me ya samu ƙasa? Allah ya ce yawma izin tuhaddisu akhbaraha, a wannan rana ne ƙasa za ta ba da labaranta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta wannan aya sai ya ce atadaruna ma akhbaruha, kun san menene labaran ƙasa wanda za ta bayar a ranar tashin alkiyama? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce Allah da manzo su suka sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar ƙasa za ta ba kowane bawa da kowace baiwa labarin abin da suka aikata a kanta. Duk abin da ka yi a kan ƙasa sai ƙasa ta tona maka asiri a ranar. Za ga mutum yana tafiya a kan ƙasa, ƙasa tana cewa ya Allah, wannan ya yi zina a kaina ran kaza ga watan kaza a wuri kaza. Ya Allah, wannan da kake ganin shi ya sha giya a kaina ran kaza ga watan kaza a wuri kaza. Wanda kun ga yanzu giya wai saboda yadda ta yaɗu, wai manya ma sun wuce shan giyar kwalba. Yanzu akwai giya da ake musu ta sweet mai kaman tonton. Kawai in an zo taro sai ya bare tura baki, kai ka ɗauka yana shan alawar lemu ne, alhali wata gulda ce mai bala'in ƙarfi. Sai ya fara tsotsa, yana tsotsa, can in ta fara ratsa shi sai kaga ya fara fiki-fiki da ido kamar dan wuta. To wai yanzu wai giyar ma har da ta tontom ake da ita wacce ake tsotsa. To ƙasa za ta rinka ba da labari duk abin da kai a kanta. In ka yi luwaɗi a kanta ta ce daidai wuri kaza ya yi luwaɗi a kaina ya Allah. Idan ka zauna ka yi gulmar wani, ita za ta ba da labari ta ce ya Allah, ga inda ya gulma. In ka shiga ofis da ɗan biron ka da ɗan fayil da ya takardar ka kaɗan yi cuwa-cuwa an babakere an handamization, to za ta faɗa. Duk abin da ka yi a kanta sai ta ba da labari, ta tona maka asiri a ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. To kun ga sanadiyar cewa da suka yi Allah yana da ɗa, aka ce watan shaqqul ardu, ƙasar ma ta kusa ta girgiza ta kekkece. Kun ga wannan ma alama ce ta me? Alama ce ta tashin alkiyama. Sai aka ce wa takirrul jibalu hadda, sai ga Qur'ani ya ce wa yas'alunaka anil jibali.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
To ya duniya za ta zama?
فيذرها قاعا صفصفا.
Akwai tudu ko gangare?
لا ترى فيها عوجا ولا
Wala amta. Allah ya ce wa yas'alunaka anil jibal, suna tambayar ka dangane da duwar watsi. Wayannan duwar watsi ya za a yi da su ranar tashin alkiyama? Allah ya ce faqul, ka gaya musu, yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai sheƙe su ne sheƙewa. Wayannan duwatsu Ubangiji ya zai da su? Za a ruguza duwatsun, a niƙe su, a sheƙe su, iska ta rinka ɗaukar su. Shine faqul yansifuha rabbi nasfa. To kun ga wata kirul jibalu hadda, shi ma alama ne na me? Alama ne na ranar tashin alkiyama. Shi yasa Shehu Malami Muhammad ibn Ka'ab yake cewa kadu an yuqimu alaina sa'a, kingin kaɗan su sa kiyaman ma ta tsaya gaba ɗaya a sanadiyar jingina ɗa da suka yi ga Allah Maɗaukakin sarki. Kai, Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, jingina Allah ga ɗa, jingina ɗa ga Allah Maɗaukakin sarki babban bala'i ne, domin siffanta Allah da tawaya ne. Wato sai mai tawaya, mai ƙarewa, mai yin rauni shi yake da buƙatan ɗa. Kai yanzu kana da buƙatan ɗa domin wata rana za ka tsufa, ko ba haka ba? In ka tsufa kaga kana da buƙatan taimakon 'ya'ya, su ne waɗanda za su shigo cikin harkar ka su tallafa maka. To shi Allah maɗaukin sarki baya tsufa, baya mutuwa, baya yin rauni, babu ran da rauni zai shafe shi balle ya buƙaci ɗa wanda zai taking over, shi bai da buƙatar wannan. Shi yasa idan ka siffanta Allah maɗaukin sarki da ɗa, to ka yi babban laifi, ka siffanta Allah maɗaukin sarki da siffa ta tawaya. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai alarama.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Allah ya ce wa ma bagi, ko kusa bai dace ba, lirrahmani, ga Allah mai rahama, an yattakiza walada, ya riƙe ɗa. Domin idan ka ce Allah yana da ɗa, to ka yi wa Allah shirka, wato ka ce akwai Allah guda biyu, ko ba haka ba? Na'am. Akuya me take haihuwa? To kenan in ka ce wannan akuya ta haihu, yanzu akuyoyin sun zama guda nawa? Maciji in zai haihu me zai haifa? Mutum in zai haihu me zai haifa? In na ce wannan mutum ya haihu, to yanzu mutane nawa ake da su? To in ka ce Allah ya haihu, kenan a wannan ƙa'ida Allah me zai haifa?
Sai dai haifo Allah, tunda komi yana haifo jinsinsa ne. Kenan da ka ce Allah ya haihu, dole ya zama Allah ya haihu, domin jinsinsa zai haifa, ko ba haka ba? Kenan allolin sun zama guda nawa? Sun zama guda biyu. Shikenan ka zama mushriki original a wannan lokaci. To wannan shine hatsarin da ke cikin ka jingina ɗa ga Allah. Bayan ka siffanta Allah da siffar tawaya, to kuma ka sake zama mushriki domin ka ce alloli sun zama guda biyu. Shi yasa Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani, ko kaɗan bai dace ba ga Allah mai rahama an yattakiza walada, ya riƙe ɗa. Allah ka raba mu da siffanta Allah da ɗa. Sai Allah maɗauki sarki ya ce mi? Sai Allah maɗauki sarki ya ce mi?
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ard, babu wani a cikin waɗanda ke cikin sammai ko ƙasa. Allah ya ce illa atir rahmani abda, face za su zo wa Allah ne ranar tashin alkiyama a matsayin bayi. Saboda haka kowa bawa ne na Allah. Duk wanda ke cikin sama da wanda ke ƙasa menene? Bawa ne a wajen Allah maɗaukin sarki. Mala'iku gaba ɗayansu bayi ne. Bayi nawa? Bayi na Allah. Annabawa gaba ɗayansu bayi ne. Bayi nawa? Bayi na Allah. Aljanu bayi ne na Allah. Salihan bayi bayi ne na Allah. Kowa, dabbobi, tsirrai, aljanu, kowa da komi, babu wanda ba bawa ne gawa ba ga Allah maɗaukin sarki. Wani yana daga cikin dalilin da yasa waɗanda ba su fahimci sunna ba sai su ce me yasa Ahlus sunna suke in sun zo siffanta annabi suke cewa abduhu wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Idan ka siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da bawan Allah, ka ƙara wa annabi daraja ne. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a duk sunayen da ake kiran shi da su, ba sunan da yake so ka kira shi kaman ka ce masa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah, manzan Allah, dan su ne ɗaukaka mafi girma. Ka ba shi siffa ta ubudiyya, sannan ka ba shi siffa ta risala. Ba siffar da zaka siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ita annabi ya farin ciki kamar wannan. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taduruni kama adaratin abun nan nasara al-masih ibn Maryam, kar ku wuce gona da iri wajen zuguguta ni kaman yadda Kiristoci suka yi wa annabi Isa dan Maryam. Yace inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne, in kuna so ku wasa ne ku mun kirari, to ku ce mun bawan Allah kuma me? Kuma manzan Allah. Kenan wannan siffa ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in kana karanta Alqur'ani mai girma za ka ga Allah ya siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da siffa ta ubudiyya a kuma matsayi mafi daraja. Ya za ka gane wannan? Allah maɗaukin sarki ya ce alhamdulillahi lazi anzala.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Waye? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duka mun yi tifaki akan wannan? Ba saɓani? To tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Wa annahu lamma qama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wane ne Abdullahi a cikin wannan aya? Wa alamu anna ma ganimtum min shay'in.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول.
Na muje, muje, muje.
وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
To wane ne abdina a cikin wannan aya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai alarama bannan je kawan najami.
والنجم إذا هوى.
Aha.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Ci gaba.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Ci gaba, ci gaba.
علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى.
Na'am.
ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى.
To ka zo alarama, ka iso, ka iso.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Kenan wane ne abdihi a cikin wannan aya? Na'am. Ana jin mu yanzu? A takbir. To wane ne abdihi a cikin wannan aya? Annabiyu sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Allah ya ce in kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Sai Allah ya ce mi?
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Allah ya ce laqad ahsahum, wayanda ke cikin sama da wayanda ke cikin ƙasa gaba ɗaya ɗin nan, wayanda aka ce ranar tashin alƙiyama gaba ɗaya za su zo gaban Allah mai rahama a matsayin bayi. Sai Allah ya ce laqad ahsahum, haƙiƙa Allah ya kiyaye su. Duk halittar da ke sama da halittar da ke ƙasa babu wacce Allah bai santa ba, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wa'addahum adda, sannan Allah ya ƙidanya su ƙidanyawa. Yanzu ko taron mutanen da ke wurin na aka ce sai ka san su duka, ai ba zai yi ba. Kenan wani ilimi sai wa? Sai Allah maɗaukin sarki. Shi kaɗai ne ya san duk halittun da ke sama da halittun da ke ƙasa da mutane da mala'iku da aljanu da dabbobi da tsirrai da ƙwari. Babu wata halitta ta Allah maɗaukin sarki wacce Allah maɗaukin sarki bai santa ba. Ya santa, ya san ina take zaune, shi ke ba ta abinci, shi ke ba ta abun sha, ya san kwanakin da ya ɗiba mata, ya san sanda ta zo duniya, ya san sanda za ta bar duniya, ya san sanda za ta tashi gaban Allah ranar tashin alkiyama. Allah babu abin da bai sani ba. Shi yasa wani ilimi sai wa? Sai Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Allah da ƙarfin iko yake. Sai Allah ya ce me?
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ya ce wa kulluhum, gaba ɗaya halittun da ke sama da halittun da ke ƙasa, da su wayannan kafirai waɗanda suke siffanta Allah maɗaukin sarki da cewa yana da ɗa, Allah ya ce wa kulluhum, kowanne a cikinsu, atihi, zai zo wa Allah yawmal qiyamati, a ranar tashin alƙiyama, wato farda, yana shi kaɗai ɗaya ɗaya, bai da mai taimakon shi, bai da mai bashi kariya, fama lahu min quwwatin wala nasir, bai da ƙarfi kuma bai da mai bashi agaji. Allah ya ce kowa a cikinsu sai ya zo gaban Allah haka a ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce me?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Allah ya ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, da sannu Allah mai rahama zai sanya musu soyayya. A ƙarƙashin wannan aya Sheikh Abdullahi Fodi yake cewa wato soyayya kashi biyu ce. Wato sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, ai sayaj'alu lahumur rahmanu wato mawaddatan bainahum, Allah zai sa musu soyayya a tsakaninsu. Duk waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, Allah maɗaukin sarki zai saka musu me? Zai saka musu soyayya a tsakaninsu. Saboda haka ya ku musulmai, siffa ta masu imani shine a same su suna son junansu, suna ƙaunar junansu. Ba siffa ce ta masu imani ba a same ku kuna kiran kanku musulmai duka, kuna sallah, kuna haɗa sahu tare, amma a samu wannan na jin haushin wannan, wannan na gaba da wannan, wannan na kaman zai ciji wannan. Wannan babban bala'i ne ya ku musulmai, mu tuba mu gyara wallahi. Yanzu babban matsalar da ke faruwa shine musulmi sau da dama sai ka samu musulmai yan uwan shi ne matsalarsa.
Ko ba haka ba? Yanzu da kafiri zai gina gidan da ya fi kowane gida kyau a Sokoto, da ƙyar ka ji wani musulmi ransa ya ɓaci. Amma in musulmi ya gina, suwa za su fara masa hasada? Musulmi yan uwanshi za su fara mashi hasada. Da kafiri zai sai mota mai tsada, ya zo da wata jeep ta miliyan 20, akwai wanda zai masa hasada a cikin musulmai? Babu. Da ya tambaya ya ce wannan jeep ɗin waye ne, aka ce Mr. Okonko, sai ya ce ai ba mamaki, ai Okonko, Okonko abin nan. Shikenan magana sai ta lalace haka, ba za a ji haushi ba. Ko ba haka ba? Amma in musulmi ne, suwa za su fara masa hasada? Kuma ko limamin masallacin Juma'a ne. Yanzu limamin masallacin Anguwar Rogo, Malam Usman, a ce Juma'a mai zuwa mu gan shi da wata jeep ta miliyan 18, in ba sa ba masallaci sai yayi kamar zai kama da wuta. Yan kwamiti su za su fara cewa kai a dakata, ba mu fa gane ba, dole a bincika kamin ba a iso kan sauran jama'ar gari kenan. Wannan kuskure ne babba. Idan ba mu so junanmu da alkhairi ba, wa zai so mana? Idan ba mu taimaki junanmu ba, wa zai taimake mu? Ya ku bayin Allah musulmai, ku ji tsoron Allah, ku cire gaba da ƙiyayya daga cikin zuciyarku, ku so juna, ku ƙaunaci juna, ku dunƙule, ku mulmule, ku zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Wannan ita ce siffar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka siffantu da ita. Lokacin da aka je yaƙin Yarmouk, akwai wani bawan Allah da ya tafi ya duba ɗan uwansa. To a ƙa'ida ɗan uwanka ko a daji ya ɓata, samu ruwa ka tafi da shi, balle wurin da aka yi tafiya mai tsanani ta rashin ruwa. To ya yi guzurin ruwa. Ka duba fiƙihu sira na Shehu Malami Albudi. Sai ya samu ɗan uwansa nan gashi a kwance ya galabaita ya jikkata. Ya galabaita ya jikkata. Ƙishin ruwa ce kawai ta kada shi, ga idonsa a rufe, bakinsa a bushe, ko yawu ba iya haɗewa. Ya zo yana masa magana bai ji, ya ɗebi ruwa ya shafa masa a fuska yadda idanunsa zai buɗe. Ya ɗan buɗe ido kaɗan yana ganin duru-duru alamun mutum. Ya ce ni ne ɗan uwanka wane, na zo wajenka. Iya abin da ya faɗa shine ruwa, a taimaka min da ruwa in sha. Ya ce alhamdulillah, na zo da ruwa, buɗe bakinka in zuba maka. Ya buɗe baki zai zuba masa, sai wani musulmi a gefe ya ce ruwa, a taimaka min da ruwa in sha. Sai wannan ɗan uwan nashi sai ya cije bakinsa, sai ya nuni da hannu, bai iya magana saboda kishin ruwa. Ya ce a wuce a je a kai wa wancan musulmi, shi ba zai iya shan ruwa ba, ga musulmi na jin kishin ruwa. Shi wancan aka je ya wuce wajen wancan da ya ga ya buga ya buga, wannan ɗan uwan nasa ya ƙi ya sha. Ya je ya ce buɗe bakinka a zuba maka. Ya buɗe, kamin ya sha sai wani gefe shi ma ya ce ruwa, shi ma wannan sai ya rufe bakinsa ya ce a kai wa wancan. Kamin ya isa wajen wancan sai ya samu wancan ɗin har ya cika ya yi shahada saboda kishin ruwa. Ya dawo wajen wannan na tsakiya da gaugawa, kamin ya iso shi ma ya cika. Ya wuce wajen ɗan uwan nasa da gaugawa, kamin ya iso shi ma ya cika. Su uku kowa ya yi shahada, ba zai iya shan ruwa ba, alhali ga ɗan uwansa musulmi na jin kishin ruwa. To mu fa yanzu ya muke, ya ku bayin Allah? Mu fa yanzu hadisin Bahaushe shine in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, a wai ba ka je ka kai gudunmuwa a kashe wutar ba, wannan bata shafe ka ba. Kai duk da naka bai kama da wuta ba, ƙara jiƙa shi da ruwa ka ɗauki matakin tsaro, shi kuma wancan ya rage nashi. Ko ba shine hadisin ba hadisin Bahaushe ba? Idan jifa ta tsallake kanka, yaya? Ko ina ma ta faɗa. Ɗabi'a ce ta ƙwarai wannan? Ba ɗabi'a ba ce. Wani abin da zai baku mamaki, ku karanta Ƙur'ani daga Bakara har Nasi, wallahi babu inda Allah ya ce mai koyi da kafirai sai akan matsalar soyayya. Akan soyayya ne kawai Allah ya ce mai koyi da kafirai. Allah ya ce wallazina kafaru, je ka Suratul Anfali.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Illa taf'aluhu.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Allah ya ce wallazina kafaru, su kafirai, ba'dhum awliya'u ba'dhin, sashin su masoyan sashi ne, sashin su suna taimakawa sashi. Ko ba haka kafirai suke ba? Sashin suna taimakawa sashi. Ko fayil ne na kafiri ya gito gaban kafiri, kafiri za ga yayi ƙoƙari ya taimaka mashi. Laifinsa za ka gani don ya taimaki dan uwansa? Kai ma baka kyauta ban ka ga laifin shi. Sai Allah ya ce to illa taf'aluhu, kuma idan baku zama haka ba, kun zama sashin ku yana taimakawa sashi. Allah ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Fitina za ta auku a cikin ƙasa da ɓanna mai girma. To kun ga Da ba mu zama sashin muna taimakawa sashi ba, sashin muna ƙaunar sashi. Ai kun ga fitina tana faruwa a bayan ƙasa da ɓanna mai girma. Tana faruwa ko ba ta faruwa? Tana faruwa. Saboda haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku zama masu son juna, ku zama masu ƙaunar juna, ku zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mai ƙarfi ya tallafa wa mara ƙarfi. Wannan shine siffa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna son juna, suna ƙaunar juna. Idan an zo tsallake ruwa, wannan sai ya duka ɗan uwansa ya hau bayansa, shi ya tsallaka tare da shi. Su yadda suka rayu kenan. Wannan shi yasa Allah maɗaukin sarki ya sa wa rayuwarsu me? Ya sa wa rayuwarsu albarka. Suka zauna lafiya a duniya, suka gama da duniya lafiya. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ibn Amr. Abdullahi ibn Amr ya ce wata rana muna cikin masallaci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya wata magana. Me annabi ya faɗa? Annabi ya ce sai daliu alaikum rajulun min ahlil janna. Yanzu nan dan aljanna zai shigo masallacin nan. Yanzu kuna cikin masallaci, sai annabi ya ce dan aljanna zai shigo. Kowa ina zai kalla? Kofar masallaci. Sai aka kura ƙofar masallaci ido a gawa zai shigo. An ɗauka ko Abubakar ko Umar ko Usman ko Aliyu ko wani cikin sahabbai fitattu. Kawai sai ga wani faqiru min fuqara'il Madina, wani talaka cikin talakawan Madina ya zama shi ya shigo, ba ma wanda ya san shi. To sai aka yi shiru aka batta haka. Bayan an ƙara dadewa ana masallaci, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai daliu alaikum rajulun min ahlil janna, dan aljanna zai shigo. Yanzu ma ina za a kalla? Kofa. Sai ga mutumin nan nan shi ya shigo. Bayan dan ƙara dadewa, annabi ya sake cewa sai daliu alaikum rajulun min ahlil janna. Bayan yan kwanaki ya ce yau ma ga dan aljanna zai shigo cikin masallaci. Sai aka kura wa ƙofa ido, sai ga dai har yanzu mutumin nan nan shi ya sake shigowa. Kai, Abdullahi ibn Amr ya ce ba zai yiwu ba, wannan mutumin dole in bi diddigi in gano me yake yi wa Allah, ni ma in yi. Saboda haka ya zo ya samu mutumin ya ce kai bawan Allah, ya ce na dan samu matsala da iyalaina, na yi bakance ba zan koma gida ba sai bayan kwana 3. Ina so in ka amince ka bani masauki in dawo gidanka. Kwana 3 kawai zan yi sai in koma wajen iyalaina. A mutumin ya ce wa ke kin bako, bismillah ka zo ka dawo. Ya ce to alhamdulillah, buƙatar shi ta biya. Da ya je sai ya zama kuma ɗaki ɗaya za su kwana da mai gidan. Ya ce to kaga duk abin da yake yau sai na gani. Dare na yi ya ga mai gida ya zo ya kwanta abun shi ya yi ta bacci. Shi har asuba bai yi bacci ba, yana yin baccin zomo. Ya ɗan rufe idonsa kaɗan kaɗan amma yana gani ba bacci yake ba. Mutumin sallar nafila raka'a biyu kawai ga yayi. Da asuba ta yi shikenan yayi alwala, yayi raka'atul fajr, raka'atayil fajr, ya ce to tashi mu tafi masallaci. Ya ce a to wannan ba baya na to watakila azumi yake, to bari mu gani. A washe gari ya ɗauka zai ga mai gidan ya tashi da azumi. Kawai sai ga mai gida da safe an kawo abin karyawa, ya ce bako bismillah. Sai ga kai mai gidan ko ba azumi yake yi ba, wai me yake faruwa haka? Har ya kwana 3 bai taba ganin mai gidan ya yi azumin nafila ba, kuma kullum banda raka'a biyu nan da yake bai taba yin qiyamul layli da daddare ba. Kai da kwana 3 suka ce kai, ya ce mai gida, ya ce na'am, ya ce to fa na fahimci abin dole sai mun yi dalla dalla da kai. Ya ce ban gane sai mun yi dalla dalla da kai ba. Ya ce to ni ba wani rigima da muka yi da iyalai na, bari in gaya maka gaskiyar magana. Sau 3 annabi yana cewa dan aljanna zai shigo, sai in ga kai ka shigo. Shi yasa na ce bari na yi plan na biyo ka, na ga irin ibada da kake yi wa Allah, ni ma na kwaikwaya. Don Allah me kake yi wa Allah? Dan na ga na ma fi ka ƙoƙari. Mutumin ya yi shiru ya ce Allahu akbar. Ya ce wallahi ban san na samu wannan matsayin a wajen Allah ba. Ya ce ina yi wa Allah godiya bisa wannan. Ya ce kaga ibada nan da kaga ina, ya ce wallahi ita kenan nake yi, ni ban da ƙoƙarin tsayuwar daren nan sosai, azumin nafilan nan dai ma dai ban da ƙoƙari sosai, dai nakan ne dan taba wata ran amma dai ba sosai ba. Ya ce to me yake faruwa? Ya ce to amma dai ina jin akwai abu guda ɗaya da nake tsammanin a sanadiyyar sani na samu wannan darajar a wajen Allah. Ya ce menene? Ya ce ka gani nan gurin? Ya ce eh. Ya ce tun da nake ban taɓa kwantawa ne bacci da haushin musulmi a raina ba. Bai taɓa kwantawa ya yi bacci da haushin musulmi ba. Ya ce kuma ka gani nan gurin? Ya ce ban taɓa yi wa musulmi hasada ba, musulmi bai taɓa samun alheri na ji zafi a raina ba. Kai, wannan ya yi nisa sosai. Yanzu da Allah in aka zo da mota station wagon kwai saloon mai seat 4, aka zo da ita Sokoto, aka ce to za ta yi lodi kuma aljanna za ta kai, amma sharaɗi fasinjan da zai shiga sai wanda bai taɓa kwana da haushin musulmi ba, kuma musulmi bai taɓa samun alkhairi ya ji haushi ba. Da Allah motar nan za ta shiga?
Ba hanya mai sauƙi da ake tafiya aljanna kamar nuna soyayya da ƙauna tsakaninku. Saboda haka ya ku Ahlus sunna, ku so juna, ku ƙaunaci juna, ku dunkule ku zama abu guda ɗaya, sai Allah ya sa wa rayuwarku albarka, ya ɗaukaka ku duniya da lahira. Allah ka gafarta mana. Allah ka ƙara haɗa kan Ahlus sunna, ka ƙara musu son juna da ƙaunar juna. Wannan ne dalilin da ya sa a ƙa'idar ƙungiyar Izala, duk mutumin da ke kan Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda yake a duniya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, ko ya ce shi ɗan Izala ne ko ba ɗan Izala ba ne, a ƙa'idar Izala shi wannan ɗan Izala ne, Izala na tare da shi 100%. Wannan shine ƙara. Duk inda Ahlus sunna yake a duniya ɗan uwanka ne. Duk inda Ahlus sunna yake a duniya, ko ina yake, a Najeriya yake, a Ghana, a Niger, a Cote d'Ivoire, a Benin Republic, a Kamaru, a Makka, a nan Sokoto, a Zamfara, a duk inda Ahlus sunna yake dan uwanka ne, kana tare da shi. Kun gane wannan Ahlus sunna? Allah ka gafarta mana. Soyayya ta biyu kuma shine Allah zai sa jama'a su so su. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya so bawa sai ya kira Jibrilu ya ce, kai Jibrilu, wannan bawan wane na anguwa kaza a Sokoto, a anguwar Rogon nan wane, eh to ina son shi, kai ma ka so shi. Sai Jibrilu ya ce, ya Allah ina son shi. Sai Jibrilu sai ya shela a sama ta ɗaya da sama ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta bakwai. Ya ce, ya ku mala'ikun samai, Allah fa ya ce yana son wane wane, eh shi dai wannan da ke anguwar Rogo a Sokoto ko da ke ina a Sokoto, ya Allah ya ce yana son shi, ni ma ina son shi, kuma ku so shi. Gaba ɗaya mala'ikun Allah sai su ji suna son ka. To daga nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a sa ma karbuwa a cikin ƙasa, sai mutane su ji suna ƙaunar ka, ba su sanya aka suke ƙaunar ka ba. To irin wannan ƙauna guda biyu duka Allah zai sanya ta ga masu imani. Allah ka sa ta a tsakaninmu. Sai Allah ya ce mi?
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين.
Yawa.
لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Allah ya ce fa inna ma yassarnahu bilisanika. Abun sani kawai mun sauƙaƙe wannan alƙur'ani ne da harshenka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menene yarensa? Balarabe ne ko ba balarabe ba ne? Da wani yare aka saukar da alƙur'ani mai girma? Da larabci. Allah ya ce to mun sauƙaƙe wannan alƙur'ani ne da yarenka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ƙur'ani ta shan wahala a Najeriya saboda ba da larabci ake karanta shi ba. Shi ƙur'anin da larabci ake karanta shi, amma kowa da yarensa yake karantawa, ko ba haka ake ba? Bahaushe da me yake karanta ƙur'ani? Da Hausa. Shi yasa yana da alu da tashi, yana da alu taɓare, yana da mi'ara koma baya, yana da wau, yana da dal, yana da fifa iya zawaidi, yana da ɗamala hannu, yana da sinƙe ƙasashiya, yana da, ko ba haka ba? Bafulatani kuma yana da mimara, yana da habalul, yana da lallan hasakere, yana da alu hangangan. Oh, hamungol. Alu hamungol. To ko ma dai hamungol ne ko walele ba dai da yaren me ake suke karantawa? In ka samu barbare shi ma da me yake? Da barbarci yake. Shi yasa Qur'ani ta shan wahala. An ka samu bere da yarabanci yake karantawa. Alhali shi kuma Qur'anin da larabci aka saukar da shi. Shi yasa kaga ake ta ba Qur'ani wahala. Qur'anin ana kiran shi, ana karanta shi sau da dama ka samu ba tajawidi, ba bin ka'idojinsa, kawai mutum ya ta karanta yadda ya ga dama. Alhali kuma wal akhdhu bit tajawidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al qur'ana athimu, li'annahu bihi al ilahu anzala, wa hakaza minhu ilaina wasala, wa huwa ita'ul hurufi haqqaha min sifati laha wa mustahaqiha. Shi Qur'anin da ake so a karanta shi da tajawidi, haruffa duka suna da mafita, kowanne ana so ka faɗi inda yake fita ne. Wani aka ce ina an baki yake fita, ciki, ya ce cikin baki, kaga zero za a bashi. Makharijul hurufi 17 ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar, fa aliful jawfi wa uktaha wahi huruful maddi lil hawa'i tantahi, thumma li aqsal halqi hamzun ha'u, thumma li wasdihi fa ainun ha'u, adnahu ghainun kha'uha wal qafu, aqsal lisani fawqa thumma al kafu, asfalu wal wasdu fajimu shinu ya, wa dadu min hafatihi wal ya, al adras min aisari ayubnaha. Duka harufan akwai inda daga nan ake fitar da su. Haruffan suna da siffofi, wani harafin siriri, wani ƙosashe, wani dogo, wani gajere, wani mai nauyi, wani sako-sako, wani alankosa ga kwai, wani bulldozer, wani, ko ba haka harufan suke ba? Sifatuha jaharun wa rakun mustafil, musmatatun munfatahun wa didduqul, Mahamusan fahasahu shaksun sakat shadiduha lafzu ajidu qaddin bakat wa bayna rakwin wa shadidilin Umar wa sab'un ala khussa dhaqin qis hasan. Kenan dole Qur'ani sai an karanta shi da me? Sai an karanta shi da ka'idojinsa, don da Larabci aka saukar da shi. Allah ya ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika, mun sauƙaƙe shi da harshen ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, litubashshira bihil muttaqina, domin ka yi wa masu takawa bushara. Bushara da me? Da aljanna. Wa tunzira bihi qauman ludda, sannan kai gargaɗi da wannan alqur'ani. Suwa zaka gargada? Su ne qauman ludda, wato ludda jam'u alad, wato mutane masu jayayya, masu kusuma, waɗanda suke jayayya da gaskiya yayin da ta zo musu. Domin kalmar ludda jam'i ne na aladdu, kamar inda Allah ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا.
Na'am.
ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
To kun ga da aka ce wa huwa aladdu, wannan kalma ta aladdu to jam'in ta shine ludda dake cikin waccan ayar, shine litunzira bihi qauman ludda. Wannan ne dalilin da yasa Alqur'ani mai girma zaka ga yana yi wa musulmai bushara, sannan yana yi wa musulmai me? Yana yi wa musulmai gargaɗi. Kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce rusulan mubashirina wa munzirina.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
Yace gafirin zambi wa qabilit taubi.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول.
Yace nabi ibadi anni anal ghafurur rahim.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
To idan sun yi tsiyafa,
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
azabul alim. To kun ga usulubin da Qur'ani yake tafiya da shi, wani lokaci yayi bushara, wani lokaci kuma yayi me? Yayi gargaɗi. Shine litubashshira bihil muttaqina wa tunzira bihi qaumul ludda. Ina jin fa alarama ba mamaki mun iso bakin boda. Me Allah madaukin sarki ya ce?
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Kai alarama sake maimaita mana wannan ayar. Allah ya ce me?
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Aha. Aw tasma'u lahum rikiza. Allah ya ce wa kam ahalakna qablahum, da yawa muka halakar gabanin wannan al'ummar taka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamin su wa'annan kafirai na Makka da suke jayayya da kai ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukin sarki ya ce mun halakar da al'ummomi da yawa. Wa kam ahalakna qablahum min qarnin, Allah ya ce hal tuhissu minhum min ahadin. Wai shin wa'ancan manya-manyan arna gingima-gingima kamin kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda muka halakar da su, wai shin akwai wanda kake jin motsinsa a halin yanzu? Adawa Allah ya halakar da su ko bai halakar da su ba? Kuna jin motsinsu? Samudawa Allah ya halakar da su ko bai halakar da su ba? Kuna jin motsinsu? Fir'auna zil autad da jama'arsa Allah ya gama da su ko bai gama da su ba? Akwai ɗaya da yake yawo a bayan ƙasa? Ko a gidan zu kun taɓa jin wani gidan zu inda aka ce ga wani ba'ade can a wani gidan zu ana iya zuwa a biya kuɗi a gani? Mutanen Annabi Ludu da suka ƙi Allah, Allah ya halakar da su. Akwai wani da aka sake gani a halin yanzu? Akwai wanda ake jin motsinsa? Mutanen Annabi Salih da Allah maɗaukin sarki ya halakar da su, akwai wanda kuke jin motsinsa? Allah ya ce hal tuhissu minhum min ahadin. Wai wa'yancan kafirai na baya wa'yanda muka halakar da su ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda kuke jin motsinsa a halin yanzu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Aw tasma'u lahum rikiza, ko kuma akwai wanda kuke jin ɗuriyarsa? Wato aka ce arrikizu shine as-sautul kafi, ɓoyayyen sauti, to sauti mai rauni. To ko ma dan sautin su dan kankani kuna ji, balantana sautin su mai ƙarfi, inji Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana ya Allah, kada ka halakar da mu. Allah ka gafarta mana, ka ba mu ikon yi maka biyayya. Ƴan uwa musulmai, lokaci yayi kuma mun zo ƙarshen wannan sura, suratu Maryam alaiha salam.
Abubuwan da muka karanta a ciki, Allah ka ba mu ikon aiki da su. Kurakurai da muka yi, Allah ka gafarta mana. Idan Allah ya ba mu iko, gobe da ƙarfin Allah za mu tashi suratu Ɗaha. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ta mala, kamar da kai magana zikirori da addu'o'i, wani ne mafi soyuwa, sanda mutum ya sujuda ko ƙarshen dare?
Yayin da kai sujada, kafi koyaushe kusa da Allah maɗaukakin sarki. Ba lokacin da bawa ke kusa da Allah kamar sanda yake cikin sujada. To ita kuma sujadar ta fi lada, ta fi falala idan ƙarshen dare ka yi ta. Saboda haka ka haɗa duka biyu, da sujadar da ƙarshen daren, duka ana da buƙatar su. Na'am.
To alhamdulillah, Malam Abubakar Usman Baliyo, sai a zo a rufe muna da addu'a. Da fatan Allah shi alkhairantar da mu da buƙatar ruwan sama. Wata baiwa Allah ta aiko da sadaka Ƙur'ani, gashi nan, Allah ya saka mata da alkhairi. Akwai kuma masu bukatoci daban-daban na addu'o'i, duka a sa su a ciki.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد